Wannan ne, in ka yarda abu daidai ne, baka jiran sai wani ya zo ya ce maka wai abin da yake hannun nan naka daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu kana jira kai addinin ka da zaka je gaban Allah ya maka hisabi da shi, sai ka jira wani a social media ya gaya maka daidai ne ko ba daidai ba ne? Yanzu kana jira a wannan karnin wani ya zo ya ce maka addinin da kake riƙe da shi daidai ne ko ba daidai ba ne? Har kana jira sai wani ya zo ya gaya maka daidai kake ko ba daidai ba? Duk shekarun da kai kana musulunci, sai da wani ya zo yanzu a social media shi zai nuna maka daidai kake ko ba daidai ba? A wannan zamanin akwai ma wanda ya isa mu karɓi addini a gurinsa a wannan zamanin? Sai dai ka karantar da mu abin da gani a rubuce, amma sabon abu babu shi, an riga an gama komai. Yauwa, ka sami yaƙini akan abin da kake. Shi yasa ga matattakalan nan guda biyar, kaka kura ka sabuce daga ɗaya. Na farko, malamai masu tsoron Allah, masu karantar da addini, su ne matattakalar farko. Matattakala ta biyu, sahabbai. Matattakala ta uku, annabawa. Matattakala ta huɗu, mala'ikun da suka kawo, sai kuma Allah da ya aiko. In ka bi wannan hanyar, shikenan. Duk malaman nan na duniya, dubunnai ɗaruruwa, su Imamu Malik da almajiransa duka, Imamu Shafi'i da almajiransa duka, Abu Hanifa da almajiransa duka, Imamu Ahmad da almajiransa duka, Auza'i da almajiransa duka, Ɗabari da almajiransa duka, karnan ba'a da karnin, karnin ba'a da karnin, karnin ba'a da karnin, duk su taho akan abu, sai wani ya zo ya ce maka ba daidai ba ne. Kuma ka aje duka waɗannan layin, sai ka bi layinsa, shi kadai ne akan daidai. Mutum ya faɗo daga sama, baka san ma waye turo shi ba, waye aiko shi, musulmi ne ma ko ba musulmi ne ma baka sani ba. Tunda yanzu misali, akwai wanda yake gaya mun a wannan wani doctor yake gaya mun, yace, "Mala, abin mamaki," yace, "akwai wata jami'a, wallahi zaka je ka tarar da mutum ya haddace Qur'ani izo 60, ya karance kutubu sita da sharhohinsu, ya karanta shari'ar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, amma ba Yahude ne, kuma professor ne a Islamic studies, amma ko bai da Allah ba, kuma shi yake koyar da ɗalibai wannan fannin." Shi yake koyar da su wannan fannin. Ya ƙware, amma shi a gurinsa sana'a yake. Lokacin da 'yan bazata suka zo, akwai wanda Allah ya taimake shi, wani fasto, daga baya tuba. Su 'yan bazata ɗaukansu aka yi daga Najeriya, aka kai su ƙasashen Larabawa, aka sa su a makaranta. Kiristocin da suke Larabawa suka koya musu Larabci, suka koya musu Alƙur'ani na Larabci, suka koya musu Bible da Larabci. Sannan suka shiga Azahar, suka yi digiri a Islamic studies da Arabic, wasu suka yi masa, wasu ba suka yi PhD. Sai aka dawo da su, aka zo aka yi posting ɗinsu, suka kai takardunsu, aka ɗauke su a ma'aikatar ilimi, aka tuttura su makarantu su koyarwa, kuma Islamic studies da Arabic. To da sai ga an turo mutum ya sa babban riga, ga gemu, ga komai, amma kafiri ne, kuma ya zo yana koyar da Islamic studies. To abinda ake so ya yi, bazata, ya maka bazata, sunan dama program ɗin Bazata Project. Sai ya dinga kawo musulunci, amma yana kawo shubaha. In ya jeho shubaha, sai ya ƙi warwarewa, sai ce ku ku warware, sai ku kasa warwarewa. Gobe sai ya jeho ɗaya, jibi ya jeho ɗaya, gata ya jeho ɗaya, citta ya jeho ɗaya. Yana raunata imani, yana raunata imani. To lokacin da zaka fice daga musulunci, kai watsi da shi ma baka sani ba. To shine ba an maka bazata. To sai Allah ya taimake mu, wata ran in ya zo nan zan zo muku da shi, ku ga Malam Suleiman daga Bauchi, wanda shi ya je yayi wannan karatun na bazata. Allah ya taimake shi ya dawo musulunci, ya gaya mana irin, ya ce, "Malam, ai an mana barna, sai dai kawai Allah ta'ala ya cece mu." Zai zo wata rana, zai zo majalisin nan ya muku bayani, ku ji program ɗin bazata da irin barnar da aka yi na ɗaukan mutane a ji a ɗora su akan addini, a koya musu addini, amma kuma kafirci kafirai suke wa aiki a cikin musulunci.
Shi yasa dole sai an yi takatsantsan. Da haka duk abin da zaka ga ya taɓa darajar malamai, duk abin da kaga yana sukan malamai, to kai hankali da shi. Duk abin da kaga yana sukar sahabbai, to kai hankali da shi. Duk abin da kaji yana sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai hankali da shi. Duk abin da kaji yana sukan annabawa, kai hankali da shi. Duk abin da kaji ana jefa tuhuma akan akwai Allah ko ba Allah, to kai hankali da shi. Na gaya muku dama matattakala ce guda biyar. Matattakala farko shine a raba mu da fiqihu. Duk a ga mutum fiqihu nan duk ba su da amfani, a watsar da su. Yanzu wani ko risala ya gani, ko askari, ko muktasar, ko ahalari, ko Ashmawi, cha zai waɗannan tafan duk ba su da. To daga nan an fara sunce maka wando na farko. Ai shi littafin fiqhu ba wurgar da shi ake ba, da shi ake tafiya, sai abin da ya saba wa hadisi a cikinsa kawai ake cirewa. To daga nan sai aka tsallaka na biyu, sai a ce maka zafan hadisi, a cikin hadisa annabi akwai marasa kyau. Ai kamar mutane ne, an kawo maka nama, ai falsafa ce, philosophy ne. An kawo maka nama, sai wani zai ce a cikin naman nan akwai tsoka ɗaya ta jaki. Na? Me yake ce maka? Kakkaci. Ko da ka gano wannan tsokace ta jaki, ai ta riga ta gurɓata da wannan. To sai sahabbai, sai a jefa tuhuma kan sahabbai, sahabban annabi. To shi kuma sahabbai su ne masu ruwayar Qur'ani, su ne masu ruwayar hadisi. Da an jefa tuhuma a kansu, to da Qur'anin da hadisin duka ake suka gaba ɗaya. Don aka sunce maka wannan, aka sunce sahabbai, aka sunce kaza, to sai a koma kan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a fara jeho shubuhohi. Na gaya muku suna na ayyuta tafai tili masu ƙarfin shubuhohi akan abubuwan gurare aka babba cikin sirar annabi sallallahu alaihi wasallama, daki daki daki, gurare gurare aka shishigar, sai a fara jeho su, a jeho biyu, a jeho uku. To dama an riga malaman da za su wa mutane bayani an riga an kore su, shikenan kowa ya kama kama kama. Shi ne zaka ji an ce mutum ya ɗauko rigima ya rasa wanda zai warware masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ɗauko mas'ala ka shiga gari kana neman wanda zai warware maka, babu. Inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ko lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa'abtu bi ghairi ilmin fa'adallu fadallu wa adallu. Daga nan sai ga ilimi ya tafi, sai kaga an jeho shi ba an kasa warware ta. Mutum ya ce maka ai ni ban yarda da hadisi ba saboda akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Waɗannan kaza kaza ɗin da ya faɗa irin su kuma zai zo ya gaya maka shi ma a cikin Alƙur'ani. Yanzu akwai ƙasashen da suka ce duk ayar da ta soki Yahudu, duk ayar da ta soki Yahudu Alƙur'ani ka a sa ta a manhaji, kuma an zo tafsiri ya tsallake ta. Qatilu, duk qatilu, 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 qatilu. Wasu ma suna ga suratul Tauba ya kamata a cire ta daga Qur'ani saboda qatilu ya yawa a cikin ta. Wannan kuma zamanin ba na qatilu ba ne. Suka ce Qur'ani kawai a ɗabi ɓangaren akhlaq, wa innaka la ala khuluqin azim, wa ahsinu inna la yuhibbul muhsinin, wa aqsitu inna la yuhibbul muqsitin. A ɗauki irin waɗannan ayoyin a sa su a manhaji. Amma duk ayar da ta ce la tattakhizul yahuda wan nasara awliya'a, la walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tabi'a millatahum, qatilul mushrikina kaffatan wa qatuluhum wa ghaluz alaihim. To duk waɗannan suka ce waɗannan ba su dace da wannan zamanin ba, suke cewa a cire su. Kaga wannan makirci ne. Wancan hujjar da aka rushe maka hadisi da shi, da shi za a rushe maka Qur'ani. Sai a waye gari ba hadisi, ba Qur'ani, ba sahabbai, ba fiqihu, babu kaza. Kaga ba musulunci. To sai kuma a dawo kan Allah. Shekaran jiya nake ganin wata muƙabala da aka yi a India. Shi sa wato dole mu tashi ai karatu wallahi.
Da wani mulhidi da kuma wani malami. Shi mulhidin yana cewa ba Allah, shi ko malami ya ce akwai Allah. Shine aka haɗa su suka yi muƙabala, aka sa a manyan gidajen talabishin na India. Kuma Allah ya ba malamin nasara, ya kada wanda ya ce ba Allah. An ce yanzu a India ana ta shiga addinin Musulunci saboda an sa ta live, kowa ya gani. In kai searching zaka ga muƙabal. Jiya na fara kallanta, da yake da yaren Indiya suka yi, amma dai ana sa subtitle a ƙasa da Larabci da Turanci, ana rubuta a ƙasa, to zaka ji abin da suke cewa. Sai da ya gama kawo dalilansa, ai ba ya sai fara masa da hankali. To shi misali, ai duk abin da ake magana a kansa wanda zai nuna maka akwai abu ko babu, ko mai kyau ne ko mara kyau, ko ya dace ko bai dace ba, shine hankali. Duk magana ce a koma, sai aka koma kan shi kansa hankalin tukunna. Daga nan aka fara: da me ka gano babu Allah, ko da me ka gano akwai Allah, ko me ka gano wannan ya dace? Duk da magana ce ta koma hankali. To sai a magana kan shi kansa hankalin, akwai shi ko babu shi, tunda shi yake bada amsoshin. Don aka diran masa shi, aka fara tabbatar da shi ko babu shi, ko ingancinsa ko rashin ingancinsa, ko kyansa ko rashin kyansa, ko yawansa ko rashin yawansa, ko tsawonsa ko gajartarsa, ko faɗinsa ko muninsa ko kyansa, ko farinsa ko baƙinsa. Tunda yadda mutum yake haka hankalinsa yake wasu lokuta. Wani hankalinsa bai wuce kilomita 1 ba, wani bai wuce mita 1 ba, wani bai wuce taƙi 1 ba, wani ma hankalinsa bai fita daga kansa ba, ba abin da yake hange da shi. Wani ga masu hankali za su haɗa, kowa su kakkawo maganganun da wani da kaji kasan bai da hankali. Ya ake samun mahaukata a cikin masu hankali. Su ƙwararru ma suna ga cewa da wuya ka ga mutum in ba annabawan da Allah ya aiko mutum da cikakken hankali 100%. Su a gurinsu in shiru yayi yawa akwai ɗan nau'in hauka, in dariya ta yawa akwai ɗan nau'in hauka, in magana ta yawa akwai ɗan nau'in hauka, in faɗa yayi yawa, su komai in yayi yawa ɗin nan bai ji daidai ba. To kuma ina ya ji daidai? Komai ya ji daidai in ba annabawan da Allah ya aiko ba. At-tasi'atu al-iqtida'u bi fasaqatil ulama wal ubadi. Sannan daga cikin babbar illa ta zamanin jahiliya shine kafa hujja ko koyi da fasikan malamai da ko fasikan masu bauta. Wato shi da bauta da ilimi so ake su haɗe guri guda, ya zama ilimin da kai kana aiki da shi, aikin da kake kana yi da ilimi, ilimin da kake kana aiki, aiki da ilimi, ilimi da aiki. To za a wayi gari wani ya je ya ta aiki ba ilimi, wani kuma ya ta ilimi babu aiki. To Yahudu da Nasara kenan. Abinda Allah ya sa Allah ya la'anci Yahudu ba fa dan Yahudu ba su da ilimi ba ne, suna da ilimi. Abinda ya sa aka la'anci Nasara ba ibada ne ba sa yi ba, ba sa yin ibada da hujja. Da an ce musu yadda sai su yadda ba hujja. An yi kaza sai sun yi belief, sai su a rufe musu ido a ce musu akwai, su ce sun yadda akwai. Da wannan aka halaka su. To kaga ashe kenan duk wanda yake yin ilimi baya aiki da shi, kamanceceniyarsa da Yahudi ne. Wanda kuma yake yin aiki ba ilimi, shi kuma kamanceceniyarsa da Nasara ne. Da haka idan kana yin ibada ba hujja, kawai wani ya zo ya saro maka ibada ya baka kai ta yi ba hujja, to ka fi kama da Nasara. Idan kuma ka yi karatu baka aiki da shi, ka fi kama da Yahudu. To shine ya ce to waɗannan su ne ake kafa hujja da su. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, inna kathiran, da yawa, min al ahbari, daga malaman Nasara akwai malaman Yahudawa, war ruhbani, da masu bauta a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane da barna. Wannan ka ganshi sai ka ɗauka na Allah ne, kai ta bashi dukiya. Wannan kuma ya taimaka karatu, karatun son zuciya, ya halatta maka haram, ya haramta maka halal.